Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farin cikin haɗuwa a daidai wannan lokaci mai tarin albarka. Wannan shiri shiri ne na musamman wanda Diabetics Herbal Medical Center ta ɗauki nauyin kawo muku a daidai wannan lokaci. So ita wannan santa, na farko dai masu kallon mu, ku sani santa ce wadda take da ƙwararru masana masu zurfin ilimi akan bincike mai zurfi akan cututtuka masu alaƙa da diabetics da hypertension. Bayan wannan, waɗannan ƙwararru ƙwararru ne akan bincike mai zurfi akan cututtuka da magunguna da tsirrai. Sannan shi wannan magani wanda Diabetics Herbal Medical Center ta tanadan ma masu ciwon siga da hawan jini da cututtukan da masu ciwon siga sukan fuskanta da yanayi da raɗaɗi da symptoms masu tsanani, magani ne wanda NAFDAC, hukuma ce wadda Federal Ministry of Health take aiki ƙarƙashin ikonta akan binciken magunguna da abinci da duk wani abu da 'yan Najeriya za su ci su sha ko su shaƙa. To wannan hukuma ta NAFDAC ta ba Diabetics Herbal Medical Center lambobin yabo kamar haka. Lambar yabo na farko da ta ba Diabetics Herbal Medical Center shine ta ba ta lambar yabo wajen tsari wanda take da shi na idan marar lafiya mai fama da ciwon siga ya zo Diabetics Herbal Medical Center, kafin ya ga doctor, to akwai gwaje-gwaje na musamman wanda za a yi mai. Na farko za a gwada jininsa, za a mai fasting blood sugar, sannan kuma za a gwada jininsa. Bayan wannan za a gwada fitsarinsa. Bayan wannan za a mai gwajin BP a gaya BP shi ke. Sannan za a gwada temperature, za a gwada pulse ɗinsa, za a gwada nauyinsa, za a gwada har tsawonsa sai an gwada. Wannan shine matakin farko na medical check-up da ake yi wa diabetes patient idan ya shigo Diabetics Herbal Medical Center. Mataki na biyu kuma akwai waɗanda suke fama da ciwon siga, banda ciwon siga suna fama da hepatitis, suna fama da ciwon zuciya, wasu ma suna da matsala akan ƙodarsu, wasu suna da matsala akan system na jikin, tunda ciwon siga ciwo ne wanda idan yi tsanani, tsananin ya yi tsanani, to yakan buɗe wa mutum ƙofofin cututtuka sama da guda 10 kuma sama da haka. Ma'ana mutum na fama da ciwon siga, ciwon siga ya yi tsanani a jikin shi, za ka samu na ɗaya ƙodar shi tana da matsala, hantar shi tana da matsala, zuciyarsa tana da matsala, huhunsa yana da matsala, wani ma duk system ɗin jikin shi gaba ɗaya yana cikin matsaloli na poison da diabetes ke watsawa. To idan ka zo Diabetics Herbal Medical Center, ba kai tsaye za ta baka magani ba, sai ta yi ma gwaje-gwaje. Wani za a fara gwaje-gwajen shi akan mataki na farko, shine kamar da bayani a farko. Yan uwana maza da mata masu kallon mu, kar a manta da cewa ita Diabetics Herbal Medical Center tana a cikin garin Kano, kuma tana nan akan shahararren titin nan guda ɗaya a Kano wanda ake ce ma titin Zaria Road, a gida mai lamba C21 Safiya House. Sannan kuma muna katanga ɗaya da Jufatu Supermarket da ke kan titin Zaria Road. Da Diabetics Herbal Medical Center da Jufatu muna kallon wato masallacin Juma'a da ake cewa masallacin Aliyu Ibn Abi Talib. Daga hannun dama muna maƙotaka da wannan gadan nan wadda ake aikinta a yanzu, wadda ake cewa gadar Dangi, wadda a halin yanzu ana aiki akan wannan gada.
A Kano, Najeriya. Bayan wannan, muna da branch a cikin garin Minna. Muna nan akan bayan General Hospital Minna, akan titin da ake ce ma Kwangila Junction ba ƙetaren gwari. Kana zuwa Kwangila Junction za a ga babban signboard ɗinmu mun rubuta "Welcome to Diabetics Herbal Medical Center". Sai ka gangara wannan titi da ake cewa Kwangila Junction, daga hannun dama za ka riski Diabetics Herbal Medical Center akan wannan titi na Kwangila Junction da ke cikin garin Minna a bayan General Hospital. Sannan kuma wannan gida yana akan wannan titin da na hannun dama, a jikin bene akwai masallaci. Kana zuwa za ga babban banan mu an rubuta "Welcome to Diabetics Herbal Medical Center". Mutanen garin Niger da mutanen garin Kwara da mutanen garin Nasarawa State da mutanen Abuja ba sai sun zo Kano ba, to za su iya zuwa branch ɗinmu da ke garin Minna domin samun magunguna wanda hukumar NAFDAC ta mai gwaje-gwaje na zamani wanda take yi a lab ɗinta na Kaduna da Lagos da Abuja. Kuma duk wa'innan gwaje-gwaje da aka yi an samu kyakkyawan sakamako 100%. Wannan shine dalili na farko da hukumar NAFDAC a rubuce kuma akan doka ta ba Diabetics Herbal Medical Center izinin yada wannan magani ta hanyoyin kafafen yada labarai, jaridu, mujallu, talabishin, rediyo, intanet, mu sanar da duniya cewa Diabetics Herbal Medical Center ta shirya tsaf wajen tanajin magunguna waɗanda international medical doctors suka yi kwakwaran bincike, kuma Allah ya sa albarka aka samu nasara har Diabetics Herbal Medical Center ta samar da wannan magani. Hukumar NAFDAC kuma ta ba shi suna Mogogima Herbal. Ma'ana shi wannan magani magani ne wanda bincike da NAFDAC suka yi a Kaduna da Lagos da Abuja ya tabbatar musu da kyakkyawan sakamakon da suke buƙata su gani. Shi yasa ma suka bashi, suka mai rijista, wadda masu kallon mu za ku ga alamar rijistar nan a rubuce da lambobinta, ga license da aka bayar na maganin. Bayan wannan, hukumar NAFDAC ta ba Diabetics Herbal Medical Center izini a rubuce na buɗe kamfanin sarrafa maganin. Sannan kuma mataki na biyu shine da kuma samar da maganin a jihohin Najeriya guda 36. Sannan kuma wannan magani NAFDAC ta ba da dama duk wasu hukumomi na kiwon lafiya irin su asibitoci na gwamnatin tarayya da na jihohi da na local government, ta ba da damar cewar za a wato isar da waɗannan magunguna, tunda ta riga ta yi duk wani bincike da za ta yi da gwaje-gwaje da za ta yi, kuma ta tabbatar da wannan magani yana aiki 100% akan ciwon suga. Hukumar NAFDAC ta ba Diabetics Herbal Medical Center lambobin yabo da jinjina akan yadda take gudanar da aikace-aikacenta wajen wato alaƙarta da majinyata. Kamar da fara bayani a baya, idan ka zo Diabetes Herbal Medical Center, ko da ka yi da'awar cewa kana fama da ciwon suga da hawan jini da cututtukan da ke da alaka da su, ba za mu baka magani ba sai mun ma gwaje-gwaje, mun gani a ilmance, mun tabbatar da cewa kai diabetes patient ne, sannan za a baka wannan magani. Na biyu, Diabetics Herbal Medical Center tana albishir ga duk wanda Allah subhanahu ta'ala ya jarabta da irin wannan ciwo mai haɗari, cewar duk inda ciwon ya tsanani, duk inda ciwon ya shekaru, misali kamar da bayani a baya, tun daga shekara 1, shekara 3, shekara 5, shekara 10, shekara 15, shekara 20 har zuwa shekara 30, wanda Allah ya jarabce su da wannan lura mai haɗari, to ba su makara ba a Diabetics Herbal Medical Center. Albishir na gaba, akwai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce su da har sun fara rasa wasu gaɓoɓi na jikinsu, tun daga babban ɗan yatsa da yatsu na biyu da na uku da na huɗu da na biyar. Wannan ciwo ya yi dalilin sun riɓe an yanke, ko kuwa An yanke idon ƙafa ko kuma an yanke ƙafa gaba ɗaya. Hatta irin wa'innan bayan Allah maza da mata suna nan da yawa a cikin al'ummarmu wanda Allah subhanahu ta'ala ya jarabce su da irin wannan matsaloli, ba su makara ba a Diabetics Herbal Medical Center. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Sunana Nurdin Usman, MD na Diabetics Herbal Medical Center. Masu kallon maza da mata, ko kun san cewa Diabetics Herbal Medical Center santa ce wadda hukumar NAFDAC tema registration, ta gwada maganin a cikin lab ɗinta da ke garin Kaduna da Lagos da Abuja, kuma a gwaje-gwajen da ta yi ya ba da kyakkyawan sakamako 100%? Wannan ne ya sa NAFDAC ta ba Diabetics Herbal Medical Center izinin sayar da magungunanta a jihohin Najeriya guda 36. Ila yau Diabetics Herbal Medical Center, NAFDAC ta ba ta damar sarrafa maganin a jihohin Najeriya 36 da kuma fitar da shi hatta ƙasashen Afirka. 'Yan uwana maza da mata, wannan dama ce ga waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya jarabce su da ciwon siga, komi tsananin ciwon, ko da wannan ciwo ya kai shekara 1, shekara 3, shekara 5, shekara 20, shekara 30, kuma ko da a ce mai fama da ciwon siga ya rasa wata gaba tashi, ko yatsan kafa, ko yatsu biyar, ko kafa, ko wani ɓangare, ko wani ciwo ya fito a jikinsa, ko yana cikin wani yanayi mai tsanani, ka kawo kanka Diabetics Herbal Medical Center, santa ta ƙwararru mai ba da magunguna a bisa tsari wanda international medical doctors suka tsara. Don haka Diabetics Herbal Medical Center tana yi wa 'yan uwa maza da mata, wato tana sanar da su cewar duk wanda ke fama da wannan ciwo, ciwon suga haɗe da hawan jini da cutukan da ke da alaka da su, to kai ƙasa a gwiwa. Muna nan a kan titin Zaria Road, gida mai namba C21, Safiya House, katanga ɗaya da Jufatu Supermarket, Kano. Diabetics Herbal Medical Center har ila yau ofishinta yana kallon masallacin Juma'a na Ali ibn Abi Talib, kuma daga hannun dama muna makwataka da gadan nan ta Dangi. Bayan wannan muna da branch a Kwangila Junction bayan General Hospital, Minna, Niger, Nigeria. Yaya mutum zai gane cewar ya kamu da ciwon suga alhali baya da ilimi akan wannan ciwo? To alama ta farko dai a taƙaice, zai ga cewar idan dare ya yi ya kwanta bacci ko ta kwanta bacci, yakan fita fitsari sau 5, sau 10 a lokaci ɗaya. Ma'ana da kwantawa ka bacci zuwa wayewar gari, za ga cewa duk bayan minti 30, awa ɗaya, kana fita kana yin fitsari, ko fitsari mai yawan gaske. Na biyu, zai ga cewa jikin shi yana ta ramewa, tare cewa kullum da safe yana cin abinci yana ƙoshi, yana ci da safe, yana ci da rana, yana ci da dare. Zai ga jikin shi yana zubewa, yana ƙarewa, ƙasusuwan jikin shi suna ƙara fitowa. Sannan kuma zai ga cewar kullum kuzarinsa, ƙarfin jikinsa baya yake yi. Kuzarinsa, ƙarfin jikinsa, in namiji ne kuzari akan komi, kuzari akan iyali, kuzari akan ƙarfin jiki, kuzari akan tafiya, kuzari akan abubuwan da suka shafi ayyukan gida, aikace-aikace, ba zai iya tafiya ta awa ɗaya ba da ƙafarsa, zai sare ya faɗi ƙasa ko ya zauna. Wannan rashin ƙarfin jiki da ƙarfin gwiwa na tafiya awa ɗaya, awa 2, hatta mata ma sukan samu kansu cikin wannan yanayi. Mutum zai ji kamar ana sa allura ana tsitsira mai duk jikin shi gaba ɗaya, ko ina, tun daga wuyansa har zuwa tafin ƙafarsa, kamar ana tsitsira mai allura. Wannan babbar alama ce ta cewa ka faɗa tarkon diabetics, kuma ta ma kamun da ake cewa da Hausa kamun kaza kuku.
Sannan mace ko namiji za su kasance kullum cikin fama da ciwo da raɗaɗi na gaba-gaba. Za su kamar nan ɗan yatsa su, ko nan, ko wannan, ko wannan, ko wannan, ko wannan, kamar targaɗe ya kama su gaba ɗaya. Yana musu zugi, da za ka taɓa hannun haka ko haka, za su ji kamar an karya hannun ne. Saboda me? Saboda poison da diabetes take watsawa. Ɗan adam yana da gaɓoɓi guda 360 a cikin jikinsa, wanda kowace gaɓa daga cikin gaɓoɓi 360 diabetics takan watsa mai poison wanda zai riƙa jin wa'innan gaɓoɓin suna mai zugi, suna mai raɗaɗi, tamkar abin da ba ke cewa targaɗe. Yadda ka san ka samu targaɗe. Targaɗe wata irin lalura ce wadda take alaƙa da jijiya da ƙashi da tsoka na ɗan yatsa ko yatsa, wadda da ta samu matsala ko an buge ta ko an mutu, za ta riƙa ma wani irin zugi da raɗaɗin da bai da misali. To diabetics tana watsawa mai ita irin wannan poison ɗin a wa'innan gaɓoɓi nashi guda 360. Bayan wannan, diabetics tana watsa ma ido poison, kuma tana da ƙarfin da za ta iya kashe idon ya mutu gaba ɗaya, ya zan ba ka gani kwata-kwata, ba ka gani, amma ba lokaci ɗaya take ba. Tana watsa ma idon poison ne kaɗan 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 har ganin ka ya ɗauke. Don haka za ka riƙa ganin cewa idan kana da ciwon siga, ganin ka yana ma bishi-bishi, yana ma buji-buji, yana ma hayaƙi-hayaƙi, yana ma hazo-hazo. To ta fara watsa ma idon poison ne. Domin ita duk wata halitta mai amfani da ke jikin ɗan adam, ido, memory, zuciya, ƙoda, hanta, saifa, garkuwar jiki da ake cewa immunity system da ke jikinka, wanda ita wannan garkuwar jiki tana yaƙi da ƙwayoyin cuta ne waɗanda za ka iya ci a abinci ko abin sha ko ka shaƙa ko kana bacci ko ka shiga toilet wanda baya da tsafta ko ka shiga biya buƙata a wajen zagayawa ka shaƙi wata cuta. To aikin immunity naka shine yaƙi da wa'innan ƙwayoyin cuta. To diabetics farkon haɗarinta na farko ga mai fama da ita, kuma ciwon ya yi tsanani, ya yi shekaru har ya kai matakin da likitoci ke cewa chronic, to na ɗaya dai za ta riƙa watsa ma wannan immunity naka, immunity system naka poison, sai ya zan aikace-aikacen da yake yi yana slow, yana yi da rauni, yana yi da rauni, yana yi da rauni, har ya zan immunity system na jikin diabetes patient ya riga ya zama hoto, baya iya yin aikin da ya kamata yi. Bayan wannan, haka take yi wa wato hantan mutum, haka take yi ma ƙoda. Amma fa idan ciwon ya yi tsanani, shi mai ciwon ko dai bai da ilimi akan ciwon, ko bai je asibiti aka gwada shi aka tabbatar da cewar yana da wannan ciwo ba, kuma aka ba shi shawarwari akan cewa mai wannan ciwo ba zai ci shinkafa ba, ba zai ci tuwon masara ba, ba zai ci suman bita ba, ba zai ci abinci wanda ke da sukari ba, abinda ake cewa starch food da carbohydrate, duk idan zaka ci sai ka yi tsari. Misali, in zaka ci shinkafa, wake ya ninka shinkafar sau biyu, sannan kuma a sa ganye da yawa. Idan zaka ci spaghetti, a sa wake ya ninka wannan spaghetti yawa sau biyu, sannan a sa ganye da yawa. In zaka ci makaroni, wake ya ninka wannan ganye, wato waken da za a sa a cikin makaronin nan yawan shi ya ninka makaronin su uku, sannan a sa ganye da yawa. Idan zaka ci koda irin su indomi ne, a sa wake ya doubling din wannan wato indomi kamar su uku, sannan a sa ganye da yawa. Bayani na gaba, ba hatta fruit, ba kowane fruit ake buƙata mai fama da diabetes ya riƙa ci ba. Misali, ba a yadda ya ci ayaba ba. Ayaba mai zaƙi, kar ka ci ayaba mai zaƙi, kar ka sha abarba mai zaƙi, kar ka sha lemu mai zaƙi, kar ka ci apple mai zaƙi, kar ka ci carrot mai zaƙi, kar ka sha gwanda mai zaƙi. Amma abu ne mai kyau ka riƙa cin kwakwamba da safe. A samu kwakwamba a wanke ta da kyau, a yayyanka ta, ka ci guda 5 kafin kai breakfast, ka ci guda 5 da dare kafin ka kwanta bacci, ko kuma a markaɗa ma guda 5 a blending ɗinta ka sha da safe kafin kai breakfast, a markaɗa ma guda 5 ka sha da dare kafin kwanta bacci. Sannan ana so abincinka ganyayyaki su fi yawa. Wani irin ganye? Zogala, moringa kenan, Ka riƙa cin moringa da yawa. To wannan aikinmu ne mu Diabetics Herbal Medical Center mu wayan muku da kai akan yadda cutar take shiga jikin masu ita ba tare da sun ankara ba, da kuma irin kalolin abincin da ya kamata su riƙa ci. Muna da ƙa'idoji na ba da magani da sayan magani da shan maganin. Kuma duk wanda zai halarci Diabetics Herbal Medical Center wajibi ne ya yi biyayya akan tsari na shan magani da sayan magani da kuma bin dokoki na cin abinci. Ba kowane abinci mai ciwon siga ke da hurumin ci ba, kamar da ka bayani a baya. Duk abincin da mai ciwon siga zai ci, to ana buƙatar wake da ganye ya zan su ne kashi 50 na yawan abincin. Wake, ganye, kowane irin abinci ne. Sannan kuma ya kiyayi ci da sha da duk wani abu wanda ke da alaƙa da zaƙi, ko da fruit ne kuwa. Ko fruit ne, in dai yana da zaƙi kamar sukari, to barazana ce ga mai fama da diabetics. Sannan kuma ita wannan santa, santa ce wadda take da ƙwararru akan abin da shafi ƙwaƙwalwa, ta da ƙwararru akan wanda shafi cututtuka masu sauran yaɗuwa a jiki, ta da ƙwararru akan wanda suka shafi wato abin da shafi bincike akan tsirrai da magunguna. Sannan kuma Diabetics Herbal Medical Center santa ce wadda take maraba da kowa da kowa, maza da mata, daga kowane sashi na faɗin Najeriya. Muna lale marhaban da kowa da kowa. Da haka Diabetics Herbal Medical Center ita ce santa ta farko a tarihin Najeriya da ta buɗe wannan santa ta masu fama da ciwon siga da hawan jini kaɗai, banda wata lura. Duk wani ciwo da zai iya kama mai fama da ciwon siga, to Diabetics Herbal Medical Center ta yi tanajin magunguna wanda NAFDAC ta amince da su kuma ta yi musu rijista kuma ta ba da izinin a sayar a jihohi guda 36, daga ciki har da babban birnin tarayya Abuja. Sannan kuma wa'innan magunguna magunguna ne waɗanda idan kana da ɗan uwanka a nesa, ma'ana yana nesa da Kano ko yana nesa da Niger, kuma kai kana inda Diabetics Herbal Medical Center take, to za ka iya kiran ɗan uwanka ta waya ka haɗa shi da doctor ya mai cikakken bayani gamsashe, a aika mai da maganin a can inda yake. Sannan kuma a can inda yake, idan ya gama amfani da magani, ya je hospital mafi kusa da shi, a mai gwaje-gwaje, a mai fasting blood sugar, a gwada jinin shi, a gwada fitsarin shi, domin a tabbatar da wannan magani ya yi aiki 100% a jikinsa. Bayani na gaba, Diabetics Herbal Medical Center santa ce wadda in dai kana garin da office ɗin, misali a ce kai mazaunin Kano ne, to matakin farko akwai registration da za ka yi wanda za a gwada jininka da fitsarinka na medical check-up. Ba za a baka magani ba kai mazaunin gari sai an yi ma gwaje-gwaje na musamman, kamar yadda dokoki na Federal Ministry of Health suka nuna cewar duk majinyacin da bai da lafiya, kafin a bashi magani sai an mai gwaje-gwaje, an tabbatar da matsalolin shi a ilmance, to sannan sai ka zo ga doctor kai mai cikakken bayani gamsashe, kuma a baka magani wanda a jikin maganin akwai NAFDAC registration a jiki za a gani. To wannan ne ga cewa Diabetics Herbal Medical Center za ta riƙa gabatar da shirye-shirye a wannan tasha ta Arewa 24 duk ranar Asabar. Za ta riƙa yin shirye-shirye iri daban-daban na wayar da kai da faɗakarwa da jan hankali akan abin da ya kamata diabetes patient ya riƙa ci, da ma wanda shi ba diabetes patient ɗin ba ne, amma kuma ga irin nau'in abincin da ya kamata ya riƙa ci masu ganye da fruit da makamantansu. Muna ganin cewar wannan shiri namu ya zo ƙarshe. Ƙarshe dai za mu tunatar da masu kallon mu cewar ita Diabetics Herbal Medical Center head office nata, ma'ana babban reshen ta, yana Kano ne. Muna nan akan titin Zaria Road a gida mai namba C21 Safiya House. Sannan muna katanga ɗaya da Jufatu Supermarket, da Diabetics Herbal Medical Center da Jufatu Supermarket. Muna kallon masallacin Juma'a na Aliyu ibn Abi Talib da ke cikin garin Kano, kuma daga hannun dama muna makotaka da gadan nan da ake cewa gadar Dangi, wadda gada ce wadda a yanzu haka ana aikinta.
'Yan uwana maza da mata, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine shirinmu na farko, shiri na biyu zai biyo baya in Allah ya so ya da. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Sunana Nurdin Usman, MD na Diabetics Herbal Medical Center. Masu kallon maza da mata, ko kun san cewa Diabetics Herbal Medical Center santa ce wadda hukumar NAFDAC tema registration ta gwada maganin a cikin lab ɗinta da ke garin Kaduna da Lagos da Abuja, kuma a gwaje-gwajen da ta yi ya ba da kyakkyawan sakamako 100%? Wannan ne ya sa NAFDAC ta ba Diabetics Herbal Medical Center izinin sayar da magungunanta a jihohin Najeriya guda 36. Har ila yau Diabetics Herbal Medical Center, NAFDAC ta ba ta damar sarrafa maganin a jihohin Najeriya 36 da kuma fitar da shi hatta ƙasashen Afirka. 'Yan uwana maza da mata, wannan dama ce ga waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya jarabce su da ciwon siga, komi tsananin ciwon, ko da wannan ciwo ya kai shekara 1, shekara 3, shekara 5, shekara 20, shekara 30, kuma ko da a ce mai fama da ciwon siga ya rasa wata gaba tashi, ko yatsan kafa, ko yatsu biyar, ko kafa, ko wani ɓangare, ko wani ciwo ya fito a jikinsa, ko yana cikin wani yanayi mai tsanani, ka kawo kanka Diabetics Herbal Medical Center, santa ta ƙwararru mai ba da magunguna a bisa tsari wanda international medical doctors suka tsara. Don haka Diabetics Herbal Medical Center tana yi wa 'yan uwa maza da mata, wato tana sanar da su cewar duk wanda ke fama da wannan ciwo, ciwon suga haɗe da hawan jini da cutukan da ke da alaka da su, to kai ƙasa a gwiwa. Muna nan a kan titin Zaria Road, gida mai namba C21, Safiya House, katanga ɗaya da Jufatu Supermarket, Kano. Diabetics Herbal Medical Center har ila yau ofishinta yana kallon masallacin Juma'a na Ali ibn Abi Talib, kuma daga hannun dama muna makotaka da gadan nan ta Dangi. Bayan wannan muna da branch a Kwangila Junction, bayan General Hospital, Minna, Niger, Nigeria.